To, ya isa, ya isa, ya isa. The greatest ya isa, ya isa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, da manya-manyan 'yan jam'iyyar APC da manyan-manyan ma'aikatan gwamnati, masu girma waɗannan matasa da masu hula a ka da marasa hula a ka, da kowa da kowa da 'yan jarida, assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun zo wannan katafaren gini sabo wanda muka yi saboda ma'aikatar matasa da kuma wasanni. A lokacin da muka shiga a gwamnati, mun yi maku alkawari cewa za mu ƙirƙiro ma'aikata ta matasa. Na ɗaya kenan. Muka ce kuma wanda zai mata kwamishina sai mun gwada ƙwanjinsa, in ya zura a guje mun ga bai yi ɗangashi ba, in ya yi tsalle sama bai diro ya goce ba, sannan mu ce to kai kana da laka, kana da kuzari, kana da himma, kai ba cus ba ne. Ka taɓa ganin cus ya zama kwamishinan matasa? Saboda haka shi ma sai muka ce to shi kenan, daga shugabancin ku ku ba mu kwamishina, kuka ba mu kwamishina matashi. To kun ga mun cika alkawari kenan. Sannan kuma ma'aikatan gwamnati, gurin aiki, ofis ya yi ƙaranci. Waɗansu ma'aikatan har yanzu suna cikin gidaje na gwamnati waɗanda tsarin ba tsarin ofis ba ne, tsarin gidaje ne na zama. Kuma kun san tun daga sama har ƙasa, tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi, yanzu gwamnati ta daina gina gidaje domin ma'aikatanta su zauna. Gidajen ma da gwamnati take da su, an sayarwa da ma'aikata waɗannan gidaje. Wannan ba sabon abu ba ne. Gwamnatin Kwankwaso da Ganduje, mu ne muka fito da wannan tsari, muka sai da waɗannan gidaje yawancinsu ga ma'aikata, waɗansunsu ma ga 'yan siyasa. To ma'aikatan gwamnati da suke zaune a gidajen gwamnati, wasu gidajen gwamnatin ma an riga an sai da su, amma wanda suka saya ba su iya shiga ba domin akwai ma'aikatan gwamnati a ciki. To tun da yake ana sababbin gidaje irin waɗannan, ma'aikatan gwamnati ana tashin su su koma wannan ofis, irin waɗannan ofisoshi, sannan su bawa wanda suka sai gidajen nan gidajensu. Wannan ba sabon abu ba ne. Ni na zo aiki a Abuja, na shiga gidan gwamnati. Daga ƙarshe ƙarshe gwamnatin tarayya ta sai mun da wannan gida na gwamnati. A nan in na ce zan lissafa maku Manya-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa wanda aka sai wa da gidajen gwamnati, sai mu kwana muna lissafi. Saboda haka ba sabon abu ba ne, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu za a daina ba, ba kuma laifi ba ne. Mun san wani baki da kunu, kunne da nakiya, kai da kora, ƙafa da kirci. Wai an sai da gidan gwamnati, bai san ubansa a siyasa, kakansa a siyasa, shi ya fara sai da gidan gwamnati. In ya ce ba haka bai je gidan rediyo, to lissafa mashi gidajen da kakansa ya sayar na gwamnati, gidajen da babansa a siyasance ya sayar na gwamnati. To jama'a, wannan ba fannin shiga wannan chapter ba ce. Wannan katafaren gini mun yi shi domin mu ƙara muhalli na ofis. Alhamdulillahi, an kammala shi. Mun ƙirƙiro sabuwar ma'aikata, mun ɗauki matashi mun sa, ga kuma gini ginanne domin amfanin waɗannan ma'aikata. Saboda haka muna roƙon wanda za su yi amfani da wannan gini, wannan ofisoshi, su yi amfani da shi yadda ya kamata. A gina wasu wurare. Saboda haka da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, yau za mu ƙaddamar da wannan gini. Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Honorable Commissioner.